أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai taken Babban Zango. Shirin wanda ya saba tattauna al'amuran da suka jibinci zamantakewa ta rayuwar Bahaushe, kama daga yanayin zamantakewa ta gida, tarbiyya, iyali da kuma matara kama da haka. Yau ma ku kasance tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin. Tare da ni akwai babban baƙonmu na musamman wanda muka gayyato, Dr. Aliyu Ahmad Tangaza. Dakta, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dakta, yau insha Allahu shirin namu zai tattauna ne ko kuma akalar shirin za ta mai da hankali ne akan abin da ya shafi za mu iya kiransa babban gida. Shirin Babban Gida a cikin shirin Babban Zango. To a babban gida, idan muka ce babban gida a yaren Hausa ko kuma a cikin al'ummar Hausawa, wato abu ne mai faɗin gaske.
Gaskiya ne.
To kafin ni ne azarbaɓi yi wa masu kallo bayanin me ake nufi da babban gida, zan so in mai da tambayar zuwa gare ka. Shin idan aka ce babban gida, me ake nufi da babban gida a cikin al'ummar Hausawa?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A fahimta ta a matsayina na Bahaushe, misali idan aka yi maganar babban gida, za ka iya ɗaukan ta kaman kashi biyu. Amma kashi wanda yake na ya fi ƙarfi shine idan aka ce babban gida, gida ne wanda yake da family da yawa haka. Amma wani lokaci Hausawa mu sai su mai da abin aka ce ai ɗan gidan babban gida, ai ɗan babban gida ne. To wato ana nufin ɗan gidan mutunci ne. Ɗan gidan mutunci. Saboda mafi yawan a gidajen da za a ce gidaje ne da suke da lilwanta haka sosai da yawan mutane gwargwado, akan samu mutane mafi yawa dattawa, kuma akan samu yara su karan kansu mafi yawa za a samu masu ji a cikinsu.
Masu halin dattako.
saboda Masu halin dattako, saboda yawan da gidan yake da shi. So idan aka yi magana haka irin wannan magana ta babban gida, shine gida ne wanda ya ƙunshi kamar yadda aka saba a ƙauyuka haka, sai ka ga an ce kaman ana cewa abin da Turanci shi ma compound haka. Gida za ka gani 'ya'ya, waye, jikoki duk kusan ana guri ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Ba ka iya, idan kai ka zo baƙo, ba za ka iya tantance cewa wannan ai ɗan ɗan wane ba ne, wannan ɗan ɗan wance ba ne, ko wannan ƴan wance ce da sauransu haka.
Saboda mu'amalar da ake yi.
saboda Mu'amala da kuma abin ya zama guda ɗaya, ya zama gida ɗaya. Ba za ma ka gane ya ta wani yanayi ya ake ma cin abinci wani lokaci, ba za ka iya gane suwa suke ɗaukar ɗawainiyar gidan ma, ba za ka iya ganewa ba. Idan aka yi magana na ainihin babban gida har dai a ƙauyuka haka.
Gaskiya ne.
Na'am.
To kafin mu shiga cikin rabe-raben abun da shirin yake ɗauke da shi, ya za mu kwatanta matsayin babban gida da abun da akan yadda ka faɗi shi yanzu misali, da kuma yadda zamani ya juya mana yanzu? Juyin juya hali yasa idan aka ce wani ɗan babban gida ne, wasu suna nufin ɗan sarauta, wasu za su ga suna nufin ɗan masu hannu da shuni, Wasu kuma za ka ji suna nufin ɗan babban gida, ɗan babban malami, ko kuma wanda gidansu suna da manyan ma'aikata, ko kuma dai wani abu na kasuwanci ko na tara abun duniya.
Eh, ko malami. babban malami.
Akwai sauyi da muke tunani ya samu bisa wannan fahimtar da ake yi idan mun kwatanta ɗan babban gida ko kuma aka ce babban gida kuma inda aka fito a al'ummar Hausawa?
To a gaskiya a fahimta ta an ɗan samu bambanci yanzu kaɗan. Kamar yadda ka faɗa cewa akan iya tunani ɗan gidan malanta ne ko ɗan gidan masu hannu da shuni, masu hali, ko kuma ɗan gidan sarauta ko wani mulki. To gaskiya abin yanzu kamar ya ɗan sha bamban kaɗan. Yanzu idan aka zo ana magana wani ya ce ai wancan ɗan gidan babban gida ne. To abin da zai fara zo maka a rayuwa shine to gidansu akwai abin duniya.
Akwai abin duniya.
Shine yanzu abin da ya zama shine gaba. Shine na farko. Ko kuma idan tunanin wannan ɗin bai zo ma wa'insu mutane ba, amma akasari shine tunanin da zai zo musu. To wanda zai zo musu shine ɗan gidan sarauta ne haka. Irin gidan dattijawa inda aka san cewa gida ne inda yani Ana jin maganar su ko kuma mutane ne waɗanda wasu suke ƙarƙashin su haka.
Na'am. To baka ganin cewa juyin juya halin dai har wa yau wataƙila na an bar ma'anar babban gida na Malam Bahaushe, wanda idan aka ce babban gida inda ka faɗe shi, da kuma wannan zamani da ya zo mana da shi na ana nufin mai kuɗi ko wani abu. Akwai wani suna da suke bashi yanzu wanda bin wannan ma'anar ta yanzu shi yasa zaka ji an daina amfani da babban ɗan babban gida, sai a ce ai ɗan manya ne. A ce ai wane ɗan manya ne, ɗan manyan mutane ne. Ma'ana manyan mutanen dai kamar yadda ka faɗa cewa Masu hannu da shuni, masu abin duniya.
Masu hannu da shuni. Haka ne.
To dakta, idan muka aji wannan ma'anar yanzu dai mai kallo zai fahimci cewa ga ma'anar ɗan babban gida, ga ma'anar kuma da aka juya abin, sannan kuma ga yanda suna aka zamanantar da shi ɗan manyan mutane. An bar maganar babban gida.
Gaskiya ne.
Shin yanzu idan muka ɗauki babban gidan, tun da shi muke magana a kansa, za mu samu gida ne da ƙofa da gida, ɗakuna a ciki da ɓangarori ko shiya-shiya, da akwai yara da yawa a gidan maza waɗanda suka auro daga waje suka kawo a cikin gidan. Kamar yadda ko a addini abin da Laraba suke cewa wai banuna banu abana'ina wa banatuna banu hunna abna'u rijalil aba'i, cewa ‘'ya'yanmu su ne waɗanda ‘'ya'yanmu maza suka haifa. ‘'Ya'yan da ‘'ya'yanmu mata suka haifa kuma ‘'ya'yan wani gidan ne can na daban. Ma'ana ‘'ya'yanmu maza, in kana son ka lissafa ‘'ya'yanmu, to ka lissafa har da ‘'ya'yanmu waɗanda ‘'ya'yanmu maza suka haifa, ma'ana jikoki.
Jikoki, eh.
Da jikokin jikoki in dai ta ɓangaren ‘'ya'ya maza ne. Su kuma ‘'ya'yanmu mata, ‘'ya'yansu, jikokinmu na ɓangaren ‘'ya'yanmu mata, to su kuma a wani gidan za a lissafa su, saboda ‘'ya'yanmu mata aure su ne suna can.
Sosai.
To za ka samu gida ne da ya tara mutane da yawa. Ko da kuwa sun fiffita, ma'ana sun kowa ya kama tunga ko kuma ya fita daga ainihin wannan da'ira ta babban gida ya je wani wurin, to za ka dai ga akwai abubuwa da suke tara su. Sannan a ƙarƙashin haka akwai wani dattijo guda, ko dai ya zama shine mahaifi, da idan ya ce e ba a cewa a'a, ko idan ya ce a'a ba a cewa e, ko kuma idan tafiya ta yi tafiya ya zama babu, ya zamanto ana bin abun da wato ainihin salsala, babban wa mai bi mashi mai bi, kuma ana girmama kowa da wato ainihin gwargwadon girmansa. Dakta, ya za mu shiga cikin wannan al'amari mu wato ainihin waiwaye ko kuma mu yi abin da ake ce ma hangen nesa domin tunatar da al'umma yanayinmu a baya da kuma inda muke yanzu?
Na'am. Wannan ya tunatar da ni irin canjin da aka samu na babban gida a da da kuma babban gida a yanzu.
Hakika.
Wanda idan aka ce babban gida a da, gida ne wanda gida ne guda ɗaya. To amma a yanzu sunan kaɗai ne, amma gidan a rarrabe yake.
Allahu akbar.
A lokacin da idan aka ce wannan gida babban gida ne, da ci da sha duk iri ɗaya ake mafi yawa. Sutura ma in ka zo da 'ya'ya da jikoki kala ɗaya za ka ga an saka a lokacin sallah.
Da zai nuna cewa lallai gida ɗaya ne.
Zai nuna cewa 'yan gida ɗaya ne. Yana ɗaya daga cikin alamomin da ake gano cewa wa'annan familin wane ne a lokacin sallah da wasu hidindimu. Yanzu an samu canje-canje dangane da wannan. Idan aka zo wurin harkar abin yau da kullum na rayuwa kamar abinci, idan lokaci ya yi za ka ga komai, idan ma wani koko ne za a yi, in ma me za a yi, to kowace ƙofa an kai daidai wannan abin da ake yi. Su mazan suke haɗawa, su suka san yadda suke matsayin duk abin da ake yi. Sukan zauna idan an ga cewa wane lokaci ya matso masa na wata hidima, to za a fara shiri. Kuma duk yadda za a yi shine saboda akwai zuciya, ko ba hali akwai zuciya ta cewa ya kamata a ce ni ma na taimaka idan za a yi lalurar dan uwa. To za a zo a raba abin kusan daidai, kowa zai ƙoƙari ya ga ya tanadi, an nemo saboda me kar lalurar wani ta zo a ji kunya. To sai ga cikin iyawar Allah gwargwado yadda suka so daidai tsarin da suka yi, sai ga Allah ya cika musu. Ko da za a yi lalurar wani sai kaga an yi abu, sai ka ta tunani, a to ya aka yi wani ya kaza, ana ganin kamar shi bai ƙarfin haka ba. To yanda aka ma wani kuma haka kowa ya tashi haka za a masa. To yanzu irin wa'annan abubuwan an samu bambance bambance. A yanzu gidajen babban gida na yanzu, kamar yadda na bada misali a wa'ancan yanzu, za ka ga a sallah An sa kaya iri ɗaya. To yanzu ba kaya ba a sa kaya iri ɗaya.
Lokacin bikin sallah. Kowa gaban shi yake kama.
Idan ya zan a cikin babban gidan 'yan ɗakin nan Allah ya ɗan azarta wa'insu a ciki, to sai ka ga tasu fitar ta bambanta. Sai ka ga makwabta kansu suna ganin za su ce, a shin wane halan ko wance halan 'yan gidan wance ce ko ɗan gidan wane? Abubuwan da ke ƙara ba da wani misalan su ne, watakila mahaifiyar ba ta gidan a wa'inda su ba a yi musu daidan. A watakila tana nan ɗin, ita waccan 'yan uwanta suke taimaka mata, ko kuma a'a, shi mai gidan yana nuna wani bambanci, ko kuma wani ɗanta shi kuma sai ya je zuwa nuna bambanci cewa ai wannan ita ce mahaifiya.
Tsakanin 'yan uwan shi.
Sabanin da idan ka zo ba za ka gano wace ce mahaifiyar wani ba, amma yanzu kana zuwa za ka gane cewa ai wance ita ce mahaifiyar wani. Dalili ko shine idan har yana da wani abu a hannunsa, to alama za ta nuna. Idan har ya zan ba wani abu a hannunta kuma, alama za ta nuna. In yana da, zaka ce eh lallai na ga alama din gata nan kaza. Idan baya da kuma, zaka ce eh lallai ko na ga alama din kaza din ita ma yanda yake haka take. So abu ne gaskiya wanda ya kamata a ce an yi gyara sosai. Gyaran kuma ina ganin ta gurare da yawa.
To kafin mu zo wurin maganar yin gyara, dole ai sai mun shiga cikin abubuwan da suke faruwa.
Na'am. Na'am.
Mu ga shin ya za mu kwatanta inda aka fito da kuma inda ake yanzu da inda ake fatan tafiyan ta kai.
Na'am.
Idan dai an samu canji a yanzu wanda yake mai muni fiye da inda aka fito, to ya muke tsammanin abun inda za mu tafi?
Na'am.
Kaga kenan dole mu tsaya a sakawa wato ainihin tafkar hanci domin ganin an samu hanyar da ya kamata.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan muka kwatanta, ko kuma muna kan kwatantawa cewa ga matsaloli mun fahimci inda suke.
Na'am.
Daga cikin waɗannan matsalolin, shin ɓangaren iyaye maza ne ko kuma ɓangaren iyaye mata silar abu take tasowa?
Na'am. Akwai ɓangaren iyaye maza, akwai ɓangaren iyaye mata, kuma akwai ɓangaren yara.
Ɓangare uku kenan.
Ɓangare uku.
To bari mu fara ɗaukar ɓangaren iyaye maza saboda su ne jigajigai, su ne riƙe da gida a hannunsu.
Gaskiya ne.
Saboda da matan da 'ya'yan duka a ƙarƙashin su suke.
Na'am.
Wace gudunmawa ce su iyaye maza suke bayarwa wurin taɓarɓarewa al'amura, musamman samun gida ya rabe?
Na'am. A taɓarɓarewar da ake samu na farko a ciki wanda zai saka ba za a samu wani haɗin kai ba shine raba gida.
Daga su maza kenan.
Daga su maza.
Raba gida kamar yaya?
Kamar raba gida a inda aka sani da idan mutum yana da mata biyu za ka ga a gida ɗaya suke. Idan yana da uku a gida ɗaya.
Ga ɗaki.
Abin ya zama kenan babban gidan. To yanzu sai a dawo ko da a gidan ɗaya ne, kafin ka je gurin wance kila za in an ga dama ma 'ya'yan wance za su iya kwana 2 ba su ga 'ya'yan wance ba saboda Tazarar da take nan.
Tazara.
Gidan ya zama ita za ta iya komai ba tare da wancan ta haɗu da ita ba.
To me dalilin yin haka?
So kaman abin da nake gani shine a guraren su iyaye maza kenan suna yin wa'annan ne wani lokaci na ganin cewa kamar shi zai kawo maslaha dangane da irin abubuwan da mata suke yi na kishi. Idan tana ɓangaren ta ba za a dinga kawo masa matsalan cewa yau akwai matsalan kicin kaza ba, akwai matsalan banɗaki, akwai matsalan waye da sauransu. Ba za a ta zuwa kullum ana ta zaman irin wa'annan abubuwa saboda su ne abubuwa da za a ce na yau da kullum haka. So gane yake idan ta zama tana gefen ta, tana cefaninta ma daban, tunda idan ana haɗe kamar yadda muka san gida komai haɗe, abinci komai haɗe yake. Amma sanadiyar wannan rabawar to dole a raba abinci.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Ya zama za ta yi abincinta daban, za ta yi wacce ta yi abincinta daban.
Ƙwarai da
Kuma hakan yana ƙara haddasa abubuwa. Wannan ita za ta dinga yi ma waccan gori, a ita kaza ake sai mata, ko da ko ba gaskiya ba ne. Ita ma wacce za ta iya faɗar abin da yake ƙarya saboda me? Ba wanda ke ganin zahirin abin da ke faruwa.
Gaskiya ne.
So kaga kenan wurin tunanin ai wurin daidaitawa sai ya zan kuma yana ƙara haddasa wani abu shi ma ta wani gefen, saboda ko su ma mutane za su iya wasu tunanika.
Sai shi.
Wataƙila matan ba ɗaya ba ne, kamar yadda suke mata biyu, so haka iyayensu ma biyu ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma halayyar iyayensu da kuma wadatar iyayen duk daban-daban ne.
Ba ɗaya ba Ne, ƙwarai da gaske.
Wayansu da halin sun samu halin sun samu tarbiyya, wayansu kuma sun samu halin ba tarbiyya, wasu sun samu tarbiyyar ba halin. So idan aka samu irin wannan, watakila bayan ka raba gidan sai iyayen wa'yancan ko wasu yan uwan da suka ga cewa ai ya kamata a ce ko sun yi mata kaza, su ƙawata mata, da kuma irin abubuwa na mata na kishi, ya za a yi gidan kefi na waccan? Idan ba a yi sa'a da iyayen waɗanda suke da tunani ba, masu ganin cewa ya kamata su yi tunanin duk abin da zai iya kawo zaman lafiya a yi shi, ko suna da halin da za su iya bambanta ta da waccan, sai su ce a tunda mijin kuɗi bar auren ku. To sai a je sai a yi mata wasu gyararrakin gida.
Wanda watakila mijin ma bai da halin in shi zai ma gyararrakin ya yi shi.
Gyaran irin wannan.
To sai abin ya dawo ita wacce sai a je ana ce mata ai shi yayi, mijin ya yi gyaran.
Kenan tun farko da biyu aka yi.
Ka fahimta kenan, an raba gidan ne saboda a bambanta. Da haka bambancin ya zo har komai kaya an canja mata ko wasu abubuwa da sauransu. Wayansu mazan kuma sai su yi amfani da wannan damar, sai su nuna cewa ai sanadiyar da za a raba guri ai yan uwanta suka yi, alhali kuma shi din yayi.
Subhanallah.
Ba ita yi ba, ba ita yani ba yan uwanta suka yi ba.
Uwanta suka yi mata ba.
Kaga abu ne wanda yake ɓoye, wanda kuma sai mutum ya yi gwargwado, ya yi abu tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Tunda ai kamar kiyo ne auren, za a tambaye ka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
So me za ka faɗa ma Allah?
Gaskiya ne.
Duk inda aka ce an tambaye mutum bai da ansa, ko a To, akwai matsala.
Ko a duniya zai ji kunya. To dakta, a lokacin da mazaje suka samu kansu a cikin wannan yanayi, muƙaddara shi magidancin ya yi gaskiya. Raba sun da ya yi misali yana da maslaha. Kaga kenan nan matsalar iyaye mata ta shigo. Ba a raba su da kishi. Amma kuma muna da kishi da addini ya ce mai tafi a kansa, musamman su iyaye mata. Mun ji wasiyar da Sayyidina Abubakar ya yi wa Nana Aisha da wasiyar da Sayyidina Umar ya yi wa ainihin Hafsa dangane da ainihin kishi. Mata da kama da su suna da yawa da aka buga mana misali a addini. To yanzu mu kaddara cewa mai gida ko mu maza mun san cewa mata suna da kishi, kuma ba za mu iya hana su wannan kishin ba, amma muna da hanyoyin da za mu iya ɗauka ta yadda wannan kishin ba zai tasiri ga ibadar mu ta zaman aure ba. Shin lokacin da mai gida ya fahimci cewa zan iya fuskantar matsala kaza, kuma ina da wadatar da zan iya raba gida, ko da kuwa zan samu matsala a kan zamantakewar iyalina, saboda tabbas akwai matsala tun da gashi babban gida ya rabe.
Gaskiya ne.
Shin ya zai magance matsalar 'yan uwan matarsa da suke da hali lokacin da suka buƙaci su yi mata gyaran ɗaki ko kuma su yi mata wa'yansu gyare-gyare, a matsayinsa na wanda gidansa ne, mallakinsa ne, shi ke da ikon yi ko a'a a cikin gidansa, wurin hana su ko kuma ba su shawara in za su yi sai su yi wa 'yar uwar, duk da ko ba su suka haife ta ba, amma dai in dai shi za su yi wa, to su yi mata ita ma, domin nuna musu cewa eh, gidansa ɗaya ne, yanda yake ɗansu waccan take 'yarsu, ita ma waccan 'yarsu ce, in ga mutunci da wato ainihin sanin abin da ya kamata. Amma kafin mu ji wannan tsokacin daga gare ka, za mu tafi hutun rabin lokaci, mu ɗan sha ruwa, mu ainihin dawo. Masu kallo, da fatan ba ku yi nesa daga akwatin ku na talabijin ba, kuna jin yadda take kayawa akan abin da ya shafi a zamantakewa ta babban gida da yake sanannen al'amari a cikin al'ummar mu ta Hausawa. A cikin wannan shiri namu na Babban Zango, za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo. Ku huta lafiya.